Bismillahir Rahmanir Rahim. Zubaida, kashi na 24. Momi kam kifa kanta ta yi bisa gado ta shiga rusa kuka abubuwan da takaicin da suka same ta a yau. Cikin tsananin tashin hankali dad ɗin Tarik ya ci gaba da suka gewaye mota yana faɗin, "Call an ambulance." Cikin mintoci ƙalilan ambulance ta iso, aka saka Tarik da ya kwakwashe a mota aka wuce da shi emergency. Gombe Palace. Kai tsaye falo mai martaba babban gwani ya nufa. He's looking tired and exhausted. Bisa ga alamu ma bai jima da shigowa garin ba. Tun daga waje fadawa ke masa kirari. "An gaishe ka Shatima." Sallama ya gaishe ka. Madawaki ma gaisuwa yake. "An gaishe ka ɗan waziri." Badaɗin mai martaba. Gyaɗa masa kai kawai yake yana mai ci gaba da tafiyarsa. Yana isowa ƙofa Shamaki ya basa hanya yana gaishe sa. Yana faɗin, "Shiga ciki aminci baka da shamaki." Zaune ya tadda sa da shalelansa Zahida. Da sallama kai a ƙasa cike da ladabi irin ta babban gida Shatima ya shiga wargajejen falon. Risinawa yana mai miƙa gaisuwarsa ga mai martaba. Ta ƙasa ƙasa Zahida ke kallonsa tana tunanin ya je ya ga sahibarsa Zulaihat. Ɗan satar kallonta shi ma yayi sannan ta miƙe tana gyara alkyabbarta ta risina ta ce, "Abba, na barka lafiya." Murmushi ya kana ya ce, "Allah ya sada mu da alkhairi mamata." Ficewa ta yi, Shatima ya ɗan bibiye ya bi bayanta da kallo. Nan bai so mai martaba ya kula kallon Zahida yake. Juyowar da zai yi sauke idonsa kan makeken hoton bebin nan. Gabansa ya yanke ya faɗi sakamakon hango fuskar Jalal da ya cikin hoton. A lokacin ta kasa saka komai a cikinta. Hawaye na kan zuba a idanunta. Allah sarki Jalal. Ko da a ce ya raping ɗinta ya cancanci yafiyarta, balle ma ta yarda da shi. Ta san iyakar gaskiyarsa kenan bai yi ba. Sa bayan hannunta ta yi ta goge hawayen. Kamal ne ya matso kusa da ita kana ya ce, "Didi, wai in ji mamana, Uncle J ba zai taɓa dawowa ba, wai kulle ta za a yi." Wani hawayen ta kuma gogewa kafin ta ce, "Zai dawo, zai dawo gare mu. Idan kai sallah ka rinka masa addu'a kaji." Gyaɗa kansa yaron ya yi fuska fal damuwa kafin ya ce, "Ina son shi, ba na so ya tafi ya bar mu. Ke ma kina son shi ko Didi?" Wani sabon kukan ya kubce mata, bata san sanda ta shiga nodding kanta da sauri ba. Gami da jawo Kamal ta rungume sa. Ana da ke hango su daga baranda ta goge ƙwallon da suka cika idanunta. Cell ɗin gefe da Jalal aka jefa su. Salim faɗi yake, "Officer, you can't arrest us just like that. You have no clue who you really messing you." Labib kuwa hango Jalal ya fincikar ƙarfen ya shiga yana faɗin, "This is all your fault, you trader. I swear I'm gonna make you pay for this." Da ƙarfi Jalal ya miƙe yana faɗin, "Shut your trap, you criminal." Labib ya kuma watsa masa harara kafin ya ce, "You are nothing but a trader. How dare you betray us? Bari ka gama na fito daga wajen nan sai na sa ta ƙaryata abin da ta faɗi." Naushin da Jalal ya kai masa ta cikin ƙafafunan ya hana sa ƙarasa maganar. "You invisible, ka gama maganganunka a kaina, but the moment ka sake wani magana akan matata sai na kashe ka. Bastard." Ya faɗi sanda yake komawa wajen zamansa. Janyo Labib Salim ya kafin ya ce, "Ƙyale sa, ka san tsiyar talaka, abin da ya gada kenan. Cause bai gaji arziki ba. We are getting out of here soon and we will take our revenge." Zama kawai Labib ya yi bisa bencin yana goge jinin bakinsa yana watsa mugun kallo wa Jalal. A ranar da suka cika kwana 2 aka fito da su za a canza masu style. Gaba ɗaya families ɗin sun haɗu a station har da mamin Labib da ta riski labarin gangara tsau. Babu yanda barista bai yi ba akan a bada belin su, IG ya hana, ya ce sai an shiga kotu sati mai zuwa. Duk abin da alƙali ya yanke fine, cause ba shi da say a yanzu tunda ta shigar da ƙara. Hannayensu cikin handcuffs aka fito da su. Su momi da mami ke me za su yi banda kuka? Salim girman kafet da AC jikinsa har wani daddaujewa ya jajazir kamar mai borin jini a ɗan kwana biyun da ya cikin cell ɗin. "Mommy, Daddy, please take me out of this place. I can't stand it. Please, Dad, do something. Don't let them take me away." Haka Salim ya ringa faɗi, polisawa na tura su suna faɗin, "Move." Labib ko da taurin zuciya sai ƙarfafa gwiwa wa maminsa yake. Barista ne ya fito yana faɗin, "Kar ku damu, zan yi komai wajen tsaya muku. Uncle, please do something," Salim ya kuma faɗi. Kausar bata bari Asma ta gama parking ba, ta buɗe motar ta isa gaban Salim tana faɗin, "You liar, this is where you belong. Make sure ka rubuta min takardar sakina." "Kausar, my love, please don't believe her. She's just lying." Bai kai aya ba Kausar ta kuma faɗin, "Just shut up, you invisible. I will give her my unconditional support until I see you lock up in jail." Asma ta shiga jan Kausar baya ganin journalist sun cike wajen sai ɗaukar rahoto suke. Sai fama ɗaukar fuskar Kausar suke yanda take zuba masifa ma Salim. A kunnenta Asma take raɗa mata, "Kausar, let's get out of here. Kin san su Papi ba su san mun fito ba fa. Za su ƙara fushi sosai tunda an hana ki fita." Kan su ankara sai ganin abokan aikin ta journalist waɗanda ba sa good terms suna ɗaukar ta suna faɗin, Miss Salim Dasuki, da alama ke ma baki bayan mijin naki. Kenan da gaske ne ke ma kin yarda ya aikata laifin da ake zargin sa, ko kuma dama wannan halin ɗabi'arsa ne? Jawo mayafinta Kausar ce ta shiga rufe fuskarta tana tutture jama'a, tana neman hanyar fita daga wajen. Daidai sanda aka buɗe masu motar masu laifi, a daidaitan su Zubaida ya faka a wajen ita da Anna. A guje ta fito gami da ƙwalla masa kira da ƙarfin gaske. "Jalal!" A hankali ya furta, "Zubaida." Saurin juyowa ya suka ido huɗu, gaba ɗaya mutanen da ke wajen. Kallo ya koma kanta. Gefe da ita ya hangi Umar ya faka motarsa ya fito. Bincika ya da ƙarfin gaske yana faɗin, "Don't come near my wife. Don't you dare come near her. I swear I will kill you." Gaba ɗaya kallo ya kuma komawa kan Umar. Gaban Zubairu wani irin yankewa, Anna ta riƙe ta sosai tana faɗin, "Kar ka damu Jalal, I will look after her for you. I will take care of her. Just take care of yourself, son." "Please Anna, do that for me, ki kular man da ita." Cikin kuka Zubaida take faɗin, "Don't worry, I will be safe. Promise me you'll come back to me." Siririyar hawaye ta fito daga idanunsa sanda ya furta, "I love you," kafin ya shige bayan motar. Hanki ɗan hannunsa kawai take hangowa har motar ta wuce. Anna ce saurin riƙo ta suka nufi a daidaitan su sanda journalist suka yi ca a kanta suna jefa mata tambayoyi. Alhaji Kasim ya kafe Umar da ido kafin ya sunkuya saitin kunnen barista ya ce, "I thought we made it clear to that idiot that he should get lost. What heck is he doing here?" Barista ko wata murmushi ya saki kafin ya ce, "Zai mana amfani." Bai jira cewa Alhaji Tahir ba, ya saci idon jama'a ya nufi motar Umar. Zama ya a front seat yana faɗin, "Keep driving." Ga Lala Umar ke kallonsa kafin ya ce, "Ban gane ba, ina zan kai ka?" Gajeren tsaki barista ya gami da fuskar da iska kafin ya kuma faɗin, "Don't be such an idiot, just keep moving." Karya stiyarin mota ya kafin suka miƙa titi. Tunda suka soma tafiya hankalin Anna ya karkata kan tunani guda. Ina za su samu lauya, wani lauya ne zai tsaya musu? Kai komai na duniyar yanzu ma sai da kuɗi, yaya za ta yi? Hannun Zubaida ta ji cikin nata, ta yi saurin ɗagowa tana kallon ta. Murya na rawa take faɗin, "I'm sorry Anna, believe me, ni ma ba na son ganin sa cikin wannan halin. Da na san zai tafi police station, da ban yi provoking ɗinsa ba." Namke hannunta sosai Anna ta yi tana girgiza kai kafin ta ce, "None of this your fault, Zubaida. Abinda Jalal ya yi daidai. Let them all be punished. Sun zalunce ki. They shall get away with it. Allah yana nan baya bacci, da sannu zai bi kaidin mai gaskiya. Babban abin da ke gabanmu a yanzu shine samun lauya." Ɗan jim Zubaida ta yi kafin ta ɗago da sauri tana faɗin, "Dr. Khalisat, we shall talk to her right away. Maybe she can help." Shiru Anna ta tana dubanta tana nazarin maganar nata kafin ta ce, "Dr. Khalisat tana mana ƙoƙari. I don't want us to be a burden to her." Damuwa ya kuma nunawa a fuskar Zubaida. Shiru ta ta shiga wani tunanin daidai lokacin da mai tasi ya ajiye su. Da mugun mamaki suke kallon motar da ke fake ƙofar gidansu. Ƙirjinsu ya yanke ya faɗi laɓewa bayan Anna Zubaida ta soma yi tana faɗin, "Anna, ba za su taɓa ƙyale mu ba, na sani." Anna ta riƙe hannunta sosai cikin nata tana faɗin, "Kar ki damu, babu abin da suka isa su mana, mu je." Kausar tana hango su ta yi saurin fitowa a motar. Ganin Kausar ya ba su mamaki. Take Zubaida ta haɗe rai tana faɗin, "Me yake nema a nan? Me ya kawo ki nan? Kin zo ne ki kuma ƙaryata ni kamar yadda maƙaryacin azzalumin mijinki ya yi mani? Idan ma kin zo sayan mu da kuɗi ne kamar yadda kuka saba, to ki sani ba ku da arzikin da za ku saye mu. We won't back down. Justice must be served." Anna ta dubi Kausar kafin ta ce, "Kin ji da kunnuwanki to? To tun wuri ki tafi kafin mu yi filing restraining order against you." Riƙo Asma ta suma tana faɗin, "Mu tafi Kausar." Kausar ta soma girgiza kai cike da tausayi kafin ta ce, "Kar ku yi tunanin ina tare da su. Wallahi ba na tare da su. Ni ma babban burina shine na gansu behind bars." Hawaye soma zuba a idanunta sanda ta ci gaba da faɗin, "Auren Salim shine babban kuskuren da na tafka." Ta riƙo hannayen Zubaida duka biyu ta ci gaba da faɗin, "I'm here for you. I want to help. I want them to be punished. Please don't push me away. Let's do this together." Girgiza kai Zubaida ta soma kafin ta ce, "Please leave. We don't want more trouble. Idan suka san we are seeing each other, things might get more complicated." Anna ta kiɗa kanta ta ce, "Haka ne Kausar. Kin ga family ɗinku are related. Dan Allah ku tafi kafin ku ɓullo mana wani abin." Goge hawayen idanunta ta yi kafin ta ce, "They will never find out. Kun samu lauya ne?" Ta tambaya tana duban su. Shiru kamar babu mai cewa komai cikin su. Anna ta yi murmushi ta ce, "Kar ku damu, za mu yi komai cikin talaucin mu, ko ba mu da kuɗi don mulki, ko ba mu da kuɗi da mulki, muna da Allah. Da sannu zai kawo mana mafita. Sannan abu na ƙarshe, don Allah ku yi nesa da gidan. Mun gode ƙwarai da kulawarku." Daga haka ta ja hannun Zubaida suka shige gida. Asma ta ja hannun Kausar suka shige mota.
Suna tafe Asma ta ɗan juyo ta dube ta sanda take ƙarya sitiyarin mota kafin ta ce, "Kausar, I think they are right. We shall be creating more problems. The Dasuki have eyes everywhere. They might be watching all our movement, especially now that we are against them." Harara Kausar ta galla mata da ranannin idanunta masu zubar ruwa kafin ta ce, "I don't care. They can do their worst, but I swear I won't back down har sai na gansu cikin kunci da damuwa like the way they cause me. I want to see them suffering. I want to see them going down." Ta ƙarashe maganar tana huci ita kaɗai. Ɗan sauke ajiyar zuciya kawai Asma ta yi gami da mai da hankalinta ga driving. Suna gama parking a harabar gidan suka hango Papi daga saman balcony, hannayensa harɗe a ƙirji ya kafe su da ido, fuskar nan tamau. Ƙirjinsu ya soma dukan uku uku. Sosai Papi ya masu faɗa, Momsi ma faɗan ta yi masu sosai. Har ta car keys ɗinsa ma sai da ya karɓe ya ce, "No shall drive again har sai komai ya lafa." Kafin dare an soma yaɗa abin da Kausar ta yi wa Salim a social media. 'Yan adawar siyasar Papi abu ya masa daɗi. Shiru ya gami da ƙura ma bidiyo ɗin ido. Ya san wannan kaɗan ne da aikin Alhaji Kasim. He promised to run him completely. Kankace mai party chairman ɗinsu ya kira urgent meeting a kansa. A halin yanzu ana gab da amshe ticket ɗinsa na presidential election. Zama yana nazarin kalaman barista. "We want you to testify against Zubaida in court." Zulaihat ne ta zauna gefe da shi gami da rungumo kansa cikin ƙirjinta. Tana wani mayaudarin murmushi. Gani ta gaba ɗaya hankalinsa baya tare da ita. Ɗan riƙo kumatunsa ta yi kafin ta ce, "Hey, what is the matter? Me ke damunka?" Sauke ajiyar zuciya ya kafin ya ce, "Zulaihat, file a complaint." Zama da kyau Zulaihat ta yi kafin ta ce, "So, me naka na damuwa? Ka ƙyale su ci kansu mana." Shafa fuskar ta yi kafin ya ce, "Kin tuna na ce maki you'll help me to get my revenge on them, ita da mijinta?" Ɗan jim Zulaiha ta yi kafin ta ce, "We are living a happy life ni da kai. Ba na so mu yi engaging kanmu cikin wani matsala." Mayaudarin murmushi ya kafin ya ce, "No matter what, I will never leave you alone. Just help me do this, kin ji baby na?" Ganin ta yi jim ne tana duban sa ya sa kamo ƙugunta sosai. Sannan ya ci gaba da faɗan, "Please baby, do this for me. Ko ba ki son ganin farin ciki na ne?" Ɗan taɓe fuska ce kafin ta ce, "To, me zai sa ka damu da su bayan yanzu haka ma cikin tashin hankali suke?" Wata murmushi ya kuma yi kafin ya ce, "Idan na ga ta rabu da Jalal har abada zai fi komai yi min daɗi. Sannan na miki alƙawari ba zan koma mata ba. Kin san ina son ki, as they say. If they love you, they will come back to you. Kin ga da na tafi ai na dawo gare ki. Meaning I can't do without you. So iyaka abin da zaki iya min shine ki taimaka min na ɗau fansar abin da aka min." Murmushi Zulaiha ta yi kafin ta ce, "To, how may I help you?" Shafa low cute asking sai kafin ya ce, "Zubaida spent a night here with you, meaning ta gudo daga can gidansu. I want you to give your testimony in court." Da mamaki Zulaihat ke kallon sa kafin ta magana ya ce, "This is all I am asking of you, my love. I will explain everything to you later. Yanzu barin mana placing order, ina zuwa." Daga haka ya miƙe ya fice yana neman layin Barista Manir. Tun da ƙofar asibitin ta sha jinin jikinta, kamar wacce ƙwai ya fashe ma a ciki haka take tafiya. Ai tun da ƙofar ward ɗin da ya hango ta ya miƙe yana faɗin, "Kar ki ƙaraso nan, kar ki kuskura ki yi gigin zuwa kusa da ɗana, ki je wajen ɗan iskan saurayin naki, tunda mun ba ku space sosai yanzu a gidan. But don't you dare think of coming closer to my son." Mom rakuɓewa ta jikin garu tana kuka. Daidai nan cops suka iso, Alhaji Maina ya miƙe da sauri yana faɗin, "Lafiya, officer?" Guda ɗaya daga cikinsu ya ce, "Lafiya sir, muna nan ne don tsaron ɗakin da ɗanka yake." "No, no, officer, you can't do this. My son isn't out of coma yet. Idan ya gan ku hankalinsa zai kuma tashi. We are sorry, but we are only doing our job. You there, you over there." Haka ogan nasu ya jajjefa su kowa da wajen da ya tsaya. Yau ya rage saura kwana 3 a shiga kotu, gashi ba su samu lauya ba. Gashi Dr. Khalisat ba ta nan, ta tafi wani seminar a Lagos. Gaba ɗaya abu ya rincaɓe masu, gashi tun bayan kama su Jalal Usman bai leƙo ba. Ana har garejin ta je bata samu Usman ba. Abokan aikinta na makaranta ma ta baza cigiya neman good lauya, amma kun san mutum a yau komai sai da abin duniya. Zubaida kullum cikin kuka take, ga Hadiza ta saka ta gaba da tsangwama, tana cewa laifinta ne. Da ta yi haƙuri da Jalal bai kai kansa ma polisawa ba, kuma wallahi ta zama bazawara ba za ta zauna da ita ba. Ta yi ɗawainiyarta ma tun ƙuruciya ba za ta yi har zawarcinta ba. Ƙunci ya taru ya mata yawa, kullum cikin addu'a da neman taimakon Allah suke. "Asma, please, wallahi na san ba su samu lauya ba. You know how people are nowadays." Ajiye littafin hannunta Asma ta yi kafin ta ce, "For crying out loud, Kausar, me Kuma kike so na yi? Kina ganin irin faɗan da aka mana da irin dokar da aka saka mana a gidan nan? Me kike so na yi? Na gaji da taro mana damuwa da kike yi. Tasowa ta yi daga saman gadon kafin ta ce, "Kina zuwa school, kina samun chance na fita. That is why I'm asking you to do this. Dan Allah, ki samar masa lauya. I will take care of no fund his bills. All I want is for justice to be served." Asma, ke ma fa mace ce, kuma kar ma ki manta ciwon ɗiya mace na ɗiya mace ne. It could happen to us. Za mu iya zama victims mu ma. Please sis, let's do this. Shiru Asma ta kafin ta ce, "You are absolutely right. But abin da muke niyyar yi yana da matuƙar haɗari. Ba gare mu kawai ba, har da family ɗinmu. Idan suka sani, za su sa wa Papi har ma da mu takunkumi. Ki ga videos ɗin da suka watsa suka sa aka dakatar da Papi a jam'iyyarsu. What if they found out we are helping her? Things might get worse." To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Muhibba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.